Ya kalli manzo Allah, manzo Allah yana cikin yin zazzaɓi. Kawai sai ya ce, sai ya yi waƙa yana kallon manzo Allah, annabi ya zo gaishe shi. Sai wato da manzo sai na Bakar ya je gaishe da annabi, yake cewa bari da habibu fazirtuhu famarittu hina ra'aytu. Yace masoyi na annabi yayi rashin lafiya, sai na ziyarci annabi, ina ganin annabi bai da lafiya, kawai sai ni ma na ji na kama rashin lafiya. Sai na Abubakar da ya kama rashin lafiya sai ya je ya kwanta, sai annabi ya warke. Annabi sai ya ziyarce shi, da annabi ya ziyarce shi sai ya ce shufiyal habibu fazarani fa shufitu hina ra'aitu. Yace an masoyina ya warke, sai ya zo ya ziyarce ni bani da lafiya, ina ganin sa kuma ya ji na warke. Sai na Abubakar radiyallahu ta'ala shine yake kiran shi as-siddiqul akbar. Mu mutanen Tijjaniya, kana wurdin Shehu Tijjani, duk wani wanda kaga zai raba ka da Sayyidina Abubakar, ka yi fatali da shi, dan banza ne, ka rabu da shi kowaye.
Ko ɗan waye.
Maka tari Qur'ani ya faɗo, kaga ya kaskanta maka Sayyidina Abubakar, ƙarya yake, ka rabu da shi, ka bi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. In zaka tuna a cikin sirrin ziyarar ka, abinda kake faɗa ke kullum kana karanta sirri wa an siddiqil akbari. Waye as-siddiqil akbari? Sayyidina Abi Bakr radiyallahu anhu. Kuma shi Ibrahim haka yake faɗa, yake cewa kama sa'idal maduna wazkur imamahum Abubakar ko Ababakar al-atqal mu'allal Musaddad. Shi Ibrahim yace kaman yadda magabatan mu na ƙwarai suka shuɗe suka rabauta, yace wazkur imamahum, ka ambaci shugaban su shine wa? Ababakar al-atqal mu'allal Musaddad, sayyidina Abubakar mafi tsoron Allah wanda ya fi kowa tsayuwa akan turban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga sayyidina Abubakar.